الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka na Alfurkan, wanda yake a Randili, a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Lahadi, dare na Litinin, wanda ya daidai da 23 da watan Muharram, shekara ta 1446, wanda ya muwafaka da 28 da watan bakwai, shekara ta 2024. A wannan majalisin mu na mako-mako wanda muke gabatar da karatu a cikin Adabul Mufrad na babban malami Imamul Bukhari rahmatullahi alaihi. A yau za mu tashi mako na 54 a cikin wannan littafi, inda za mu tashi babi na 280, hadisi na 640, babu salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam.
بسم الله. باب الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. قال حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثني ابن وهب قال أخبرني عمرو بن الحارث عن دراج أن أبا الهيثم حدثه عن أبي سعيد الخدري عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أيما رجل مسلم لم يكن عنده صدقة فليقل في دعائه: اللهم صل على محمد عبدك ورسولك، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، فإنها له زكاة. قال حدثنا محمد بن علاء قال حدثنا إسحاق بن سليمان عن سعيد بن عبد الرحمن مولى سعيد بن العاص قال: حدثنا حنظلة بن علي عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قال: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم، وترحم على محمد وعلى آل محمد كما ترحمت على إبراهيم وآل إبراهيم، شهدت له يوم القيامة بالشهادة وشفعت له. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سلمة بن وردان قال: سمعت أنسا ومالك بن أوس بن الحدثان أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج يتبرز فلم يجد أحدا يتبعه، فخرج عمر فاتبعه بفخارة أو مطهرة، فوجده ساجدا في مسرب، فتنحى فجلس وراءه حتى رفع النبي صلى الله عليه وسلم رأسه فقال: أحسنت يا عمر حين وجدتني ساجدا فتنحيت عني، إن جبريل جاءني فقال: من صلى عليك واحدة صلى الله عليه عشرا ورفع له 10 درجات. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا يونس بن أبي إسحاق عن بريد بن أبي مريم سمعت أن قال: سمعت أنس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من صلى علي واحدة صلى الله عليه عشرا وحط عنه 10 خطيئات.
Na'am, Imam Bukhari yake cewa babu salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, babu wanda za a ambaci yin salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati yana ɗaya daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni a kansu a cikin aya ta cikin suratul Ahzab: inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah yake cewa lalle Allah da mala'ikunsa suna ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam salati, ya ku masu imani ku masa salati, sannan kuma da wa sallimu taslima, sannan kuma ku miƙa waya matuƙar miƙa waya.
Malamai sun kai kawo akan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi wajibi ne ko kuma mustahabbi na, ko kuma yana ɗaya daga cikin sunna mutum ya kasance yana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Jumhur sun tafi akan cewa yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati wajibi ne, kamar yadda aya take cewa Allah ya ce da ku kuma muminai wa sallimu taslima, sallu alaihi wa sallimu taslima, ya nuna umarni ne aka yi muminai su ma su kasance cikin masu yin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Dan haka waɗansu malamai suka tafi akan cewa idan mutum ya yi salati so ɗaya a cikin rayuwarsa, to ya sabke wajibin da ke gare sa ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Duk abin da zai biyo baya na salatin da zai yi yana shiga ne cikin sunna da kuma samun lada mai yawa. Mai Izziya a cikin ƙarshe-ƙarshen littafinsa a cikin yin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati ya ambaci cewa a cikin rayuwar mutum a samu so ɗaya ya yi wannan salati ya sauke abin da yake wajibi gare sa. Yin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati a wurare guda 10 kamar yadda malamai suka ce shine abu mafifici. A yin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati wuri na farko lokacin da mutum a cikin sallarsa a cikin tahiya, musamman tahiya ta ƙarshe. Wannan malamai sun yi muwafaka akan cewa tahiya ta ƙarshe ana yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati cikin ta. Amma a tahiya ta farko akwai wanda suke ga cewa ba sai an yi salati a nan ba, yin salati a cikin tahiya ta ƙarshe a wannan wurin ne tafi ƙarfafuwa, shi ma dai suka ce ba wajibi ba. A malaman Shafi'iyya sun tafi akan cewa yin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati a cikin tahiya ta farko da tafiya ta ƙarshe to wannan wajibi na, wanda ma bai yi salati ba suna ga cewa baya da sallah. Amma wannan sun zurfafa, yayin da wasu ke ga cewa in mutum bai yi salati ba ko ya manta ko bai yi ba, wannan bai shiga cikin abun da yake bata masa sallah. Idan wuri na farko da ake so mutum ya kiyaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati shine lokacin da yake cikin tafiya ko ta farko ko kuma ta ƙarshe. Wuri na biyu da ake so mutum ya zamanto ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati shine a cikin sallah ta jana'iza, musamman a kabara ta biyu. A kabbara ta farko sallah ta gawa ana karanta suratul Fatiha, kabbara ta biyu sai a yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati, kabbara ta uku sai a yi addu'a keɓantatta ga wannan mamacin da ake ma sallah, kabbara ta huɗu kuma sai a yi addu'a ga kowa da kowa, daga nan kuma sai a sallame sallah. Wannan shine wuri na biyu da ake yin salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wuri na uku lokacin da aka ambaci cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mutum ya ce sallallahu alaihi wasallam ya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Imam Tahawi da kuma Alhalami suna ga cewa wannan wajibi na a duk lokacin da aka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dole ka ambaci haka. Wannan suna ganin idan ai yawaita kiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to in ka ce so ɗaya to ya isa, duk sauran da za a ci ba sai ka ce ba, amma in ka samu duk ka ce ka cika ma kanka lada. Waɗancan suna ga wajibi ne, waɗancan suna ga cewa bai zamanto wajibi ba idan ka ce so ɗaya, mustahabbi na ka ci gaba da cewa lokacin da aka ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu ganin hadisai akan wannan mas'ala ta uku. A wuri na huɗu lokacin shiga da fita daga masallaci, shi ma lokaci ne wanda ake so ka zamanto ka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Lokacin da mutum zai shiga a masallaci zai ce bismillah wassalatu wassalam ala rasulullah, Allahumma ghafirli waftah li abwaab rahmatika. Haka lokacin da mutum zai fita masallaci shi ma zai ce bismillah wassalatu wassalam ala rasulullah, ya addu'a. To wannan shine wuri na huɗu wanda ake so mutum ya zamanto yana ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Kun ga wannan abubuwa yanzu ana ta sakin su da ɗaya ɗaya, mutum shigowa ɗaya za shi ba tare da yin addu'a ba ta shigowa ko ta fita. Allah ya sa mu iya kiyayewa. A wuri na biyar da ake so mutum ya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati shine lokacin da aka kare kiran sallah, ko kuma ana cikin kiran sallah mutum na bin ladani, in an kare kiran sallah an ce la ilaha illallah, in an ka'ida to la ilaha illa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mutum ya ka salati sannan yayi wannan addu'a wadda ake yi a bayan azani. Wannan fa idan mutum yayi kage zai iya samun ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine wuri na biyar da ake so mutum yana ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Wuri na shida shine lokacin da mutum zai yi addu'a. Duk wata addu'ar da zaka ya kasance kan dan ka yi ta, to ya kasance ka gabatar da salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ka kare addu'a kuma ya kasance ka rufe ta da salati da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati.
Manzo Allah ya ji wani yana addu'a bai yi mu manzo Allah salati ba. Manzo Allah ce ka yawa ka yi gaggawa, wannan addu'a taka da kyar ta karbu, saboda baka fara gabatar da fadanci ba ga Allah kuma kai ma manzo Allah salati, to lokacin na addu'a ka za ka samu shiga. Wannan shine wuri na shida da ake so mutum ya zamanto yana ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Wuri na bakwai shine a ranar Juma'a. A ranar Juma'a ana son a yawaita yin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati, saboda manzo Allah da kansa yake cewa ana bijiro mini da salatin da kuke mini a ranar Juma'a. Har sahabbai suke cewa to ya ma'aikin Allah, ya ake bijiro maka da salatin da ake yi kuma alhali kun rurruge a cikin kabari? Manzo Allah ya ce a'a, ai an haramta ma ƙasa cin gawawwakin annabawa, cin ƙasusuwa da duk abin da ya danganci annaba, to ƙasa ba za ta ci ba. Haka manzo Allah ya ce ana bijiro mini da salatin ku a cikin kabari na a kowace rana ta Juma'a. Dan haka yake sunna mutum ya yawaita yin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati a ranar Juma'a. Wuri na takwas, wurin da ake yin huɗuba. Ga wanda yake yin huɗuba, daga cikin ƙarshen huɗubarsa ana son ya kawo wannan aya: inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Daga nan ya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Wannan shine wuri na takwas. Wuri na tara, lokacin da mutum ya zamana wani majalisi, an ƙare majalisin, yana son ya tashi daga majalisin, ya zamanto ya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati: wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa sallama tasliman kaseera. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. A tashi majalisi, ko kuma in wajen fira ne ka zamna, hadisi ya tabbata akan cewa duk wanda suka zamna wani majalisi suka tashi majalisin ba su ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati ba, manzo Allah yake cewa kamar sun yi asarar wannan majalisin ne da suka yi. Kun zamna kun yi lido, kun zamna kun yi kaza, a tashi ba wa ba wa wannan manzo Allah salati, to wannan majalisin naku kamar kun yi zaman banza da yi ne a wurin. Da haka yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake so idan an tashi daga majalisi amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Wuri na 10, wuri na ƙarshe, ana so lokacin da za a nemi aure, an baka dama ka je ka ga wadda za ka nemi aurenta, in ta raida, to lokacin ana so lokacin da ka zo, Malam Lukmanu, ka gabatar da salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan za ka shiga wannan huɗu ba lokacin da za a ɗaura aure ba. Lokacin ɗaura aure wannan ana yin khutbatul haja, wannan huɗu ba ana yin ta inna alhamdulillah har zuwa ƙarshe. An gane ko? To kai an baka dama ka je ka ga wanda zaka nema aure, bayan ka zo zaka gabatar da abubuwan da zaka gabatarwa na gaisuwa, ka yi salati ga manzo Allah, ka share hayya da kyau, sannan ka gabatar da kaina Malam Lukmanu, ga aikin ka, ga abun da kake yi, kuma ga irin yadda duka wannan abubuwa ka gabatar da kanka a wurin wanda zaka nema aure. Wannan ba laifi na ba, saboda kai ma kana son ka kai ga ciko, wani zai iya zauwa ya kere ka, amma dai kai ƙarya, ka ga gaskiya, kai wane na, me kake da shi, me kake iya yi. In an baka dama da ce ba laifi ka turo magabatanka, ko kuma ka kuɗi direct, ko kuma ba ta so a wasa. Wannan lokacin shi ma ana so a riga gabatar da salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sannan kuma ba a keɓance wannan salati ba ya kasance ɗano mutum zashi ko ɗano mutum ya iya yi a cikin rayuwarsa ya ta yi a kullum. Ana so kai ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati, shi ma wannan abu na mai falala. To daga cikin ababen da wanda yake salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake samu, abu na farko, yayi koyi da abun da Allah madaukakin sarki ya masa umarni, sannan kuma ya bi safun Allah da mala'ikunsa a wajen yin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah da mala'iku suna ma manzo Allah salati. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kuma masu imani kuma manzo Allah salati. Sannan ko wannan salatin da za a yi ta aka yi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Kenan abu bi kai a wurin. Na farko, ka yi koyi da abun da Allah da mala'ikunsa suke yi, sannan kuma ka bi umarnin da Allah madaukakin sarki ya ce ka yi. Amma a wannan gaba ka ga aka tashin salati cewa ake yi Allahumma salli ala Muhammad, Allah ka yi salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ba za ka ce ba ce aka yi ku yi salati, amma da ka tashi ce aka yi Allah ya yi salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Baka ce ba usalli ala nabi ko usalli ala Muhammad, ca kai Allah yayi salati. Imam Shaukani ya ce saboda kai ɗan adam baka san ba daraja ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya fi ka sanin darajarsa, da haka sai ka ce to Allah kama ma'aikin Allah ma'aikinka salati, saboda ya fi ka sanin kowane ne Annabi Muhammad. Abu na biyu da ake samu ƙarƙashin yin wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati shine idan mutum yayi salati ɗaya, Allah zai mai salati guda guda 10. Wannan za mu gansa a cikin karatu. Abu na uku, sababi ne da zai iya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cece ka. Idan kana yawan yin manzo Allah salati, lalle a ƙarshe a lahira zaka iya zamantowa cikin tawaga ta wanda manzo Allah zai ceta. Allah ya sa mu iya. Abu na huɗu, zai iya za maka sababi na duk wata damuwa da kake da ita, Allah zai iya yaye maka wannan damuwa. Duk wata damuwa da kake da ita da wata buƙata a wurin Allah, idan kana ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati, kada zumta akan salatin kadai, to Allah zai yaye maka duk wata damuwarka. Wani sahabi ya tambaye manzo Allah cewa wani nawa ya kamata in sa maka salati a cikin wini na? Shin ɗaya cikin huɗu ko ɗaya cikin uku ko rabin ini na ko kuma kaka? Manzo Allah ya ce idan yakfika Allahu hammu dunya wal akhirah. Idan ka sanya salati kaɗai kai ta mini, manzo Allah yake cewa Allah zai yaye maka duk damuwarka ta duniya da damuwa ta lahira. Wannan hadisi ingantacce ne a ruwayar Muslim. Ashe wani abu kake da buƙata a wurin Allah, ka dukufa, ka dage, ka dube gabas, ka zauna, kai ta salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah sai yaye maka duk damuwarka ta duniya da ta lahira. Ba sai ka ce da kaza da kaza da kaza ba, a yi sauri a yi biki, ba sai ka ce ba. Allah zai yaye maka duk wannan damuwa da kake da ita a duniya da kuma ta lahira. Za mu ga sigar yadda ake yin salati. Abu na biyar, zai kasance hayya ce wanda za ka iya samun gida aljanna idan kana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Abu na shidda, zai zama maka sababi na Allah madaukakin sarki kai ma ya yabe ka, sannan kuma ya soka. Sannan abu na bakwai, zai zamanto sababi na dawwamar san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a zuciyarka, saboda duk wanda kake so zaka yawaita ambatansa. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tu, zaka masa biya kai ta yawan ambatansa. Yawan ambatan da zaka yi ta manzala a cikin salati yana nuna kai masoyi na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙarƙashin ayat qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ƙarƙashin cewa ku bi ni, yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, akwai yi masa salati a ciki. Da haka in kana manzo Allah salati a kowane lokaci, ana ga cewa kana cikin masu son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na wannan shine zai iya dawwame maka son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma zai yi alfahari da kai, za a bijiro masa cewa wane dan wane yana mai salati a kowane lokaci. Kaga wannan abu na wanda yake da daraja, mu riƙe, mu kama, mu riƙa yi a kowane lokaci, mu zamanto masu yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Dan haka malamai, kamar yadda Imam Ahmad yake cewa shi yana ga a rayuwarsa babu waɗanda suka yi malaman hadisi yin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Imam al-Khatib al-Baghdadi a cikin littafin sana Sharh Ashabul Hadisi ya ambaci cewa malaman hadisi to sun fi kowa yin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati, saboda su a kullum qala haddathana wa haddathana wa qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da haka su malaman hadisi sun fi kowa yin manzo Allah a majalisi. In an karanta hadisi 100, to sun manzo Allah salati 100 kenan, kuma ana yi ana maimaitawa. Don haka ba a san mutum ya zo wajen sallallahu alaihi wasallam ya zamanto bai ce haka nan ba, ko kuma sallallahu alaihi wasallam kamar bai ce da kyawu ba. Ka haƙura ka ce ka samu darajarta da ladarta. Sallallahu alaihi wasallam akwai ma daɗi na kira, kullum kai ta yi, kullum kai ta yi, wannan zaka zamanto da daraja da kuma sharafi a wurin Allah. Da haka manzo Allah ya ce nadarallahu mar'an sami'a maqalati fa wa'aha. Allah ya haskaka mutunan da ya ji magana ta, ya kiyaye ta, fa ballaga, kuma ya karantar da waɗansu ita. Wannan mutunan, Imam Khatib al-Baghdadi yake cewa bai san ba ko wane ne sai malaman hadisi. Su suke kiyaye, su zo su ga yadda abun yake, ba za su rage komi ba. Wannan shine kuma ake so ga ladabi da duk wanda zai karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kasance da an ambaci annabi Muhammad ka ce sallallahu alaihi wasallam. Ya an kira sahabi kaza, ka ce radiyallahu anhu. Ya an kira tabi'i, ka ce rahimahullah. Ya an kira manyan malamai, ka ce rahimahullah. Haka shine ladabin addini a cikin kiran waɗannan ababe. An kira Ubangiji, ka ce subhanahu wa ta'ala ko azza wa jal. Wannan ladabi ne wanda ake so mutum ya kiyaye.
To fa malai yake cewa babu yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Hadisi, wannan hadisi ya san na 640. Imam al-Bukhari yake cewa daga Yahya ibn Sulaiman, daga Ibn Wahab, daga Amr ibn al-Haris, daga Abda, daga Arraji, daga Aba al-Haythama, ya ba sa labari daga Aba Sa'id al-Khudri, yake cewa daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce: ayyuma rajulun muslimun lam yakun indahu sadaqatun, duk wani mutum musulmi wanda baya da wani abu da zai ba da sadaka, fal yaqul fi du'a'i, to lokacin da zai addu'a sai ya ce: Allahumma salli ala Muhammad, Allah ka da tsira da Annabi Muhammad, abdika, bawanka, wa rasulika, da manzanka, wa salli alal mu'minina, Allah ka yi tsira da daraja da rahama ga mu'minai wal maza, wal mu'minati, da mu'minai mata, wal muslimina wal muslimati, da musulmai maza da mata, fa innaha lahu zakatun, zai samu lada ta sadaka. Wannan kalma da za a ce Allahumma salli ala Muhammad, Allah ka yi salati da Annabi Muhammad, ka yi tsira, ka yi aminci, ka ƙara daraja, ka ƙara ɗaukaka, wannan duk ya shiga cikin wannan abin da ake ce ma as-sala. In dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kace Allah ya ma salati, duk wani abu da ka sani na ɗaukakar daraja, na samun alwasila, duk ya shiga ƙarƙashin wannan kalma takaitatta. To kuma aka ce muminai su kuma Allah ya salati ga muminai, yana nuhin Allah ya kama musu a rayuwa, ya agaza musu, ya kiyaye su, ya duka abun da ka sani na alkhairi ka sa, duk abun da ka sani na korewa daga shari shi ma ka sa. Kenan in ka ce ka fassara me ake nufi da Allah ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, a wani wanda ba za ka yi kilge shi ba, sai dai ka ce duk wani abu da yake na alkhairi na Allah ka haɗa manzo Allah da shi. Su kuma Allah ka yi salati ga muminai, duk wani abu da yake na alkhairi Allah ka haɗa su, duk abin da yake na shari Allah ka kauce musu. Wannan shine a taƙaice abin da zaka riƙe ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati. In ka ce Allahumma salli ala Muhammad, abin da kake nufi kenan. In ka ce ga muminai shi ma abin da kake nufi kenan. Hadisi na gaba hadisi ne wanda Imam Bukhari ya kasa a nan, hadisi ne wanda yake da rauni, daga Muhammad ibn al-Ala, daga Ishaq ibn Sulaiman, daga Sa'id ibn Abdurrahman, daga maulansu Sa'id ibn al-As, da yake cewa ya ba sa labari kan Zalatu bin Ali daga Abu Hurairata, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai ya ce: man qala Allahumma salli ala Muhammadin, duk wanda ya ce Allah da tsira ga Annabi Muhammad, wa ala ali Muhammad, da kuma iyalan gidan Annabi Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim, kamar yadda kai tsira da daraja ga Annabi Ibrahim da kuma iyalan gida Annabi Ibrahim, wa barik ala Muhammad, kuma Allah ka ƙara albarka da Annabi Muhammad, wa ala ali Muhammad, da iyalan gida Annabi Muhammad, kama barakta ala Ibrahim, kamar da kai albarka ga Annabi Ibrahim, wa ali Ibrahim, da kuma iyalan gida Annabi Ibrahim, wa tarham ala Muhammadin, Allah ka rahama ga Annabi Muhammad, wa ala ali Muhammad, da kuma iyalan gida Annabi Muhammad, kama rahamta, kama tarhamta ala Ibrahim wa ali Ibrahim, kamar yadda ka ji kai da Annabi Ibrahim da kuma iyalan gidansa, to shahidtu lahu yawmal qiyamati bis shahadati wa shafa'atu lahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa zan zamanto cikin masu kafa shaida akan sa'inin kiyama, sannan kuma zan cece sa. Wannan hadisi yana da rauni. Hadisi na gaba hadisi ne Hasan Lagairihi, daga Abu Nu'aym, daga Salma ibn Wardan, yake cewa ya ji Anas da kuma Malik ibn Aus ibn al-Hadasan sun ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kharaja ya tabarrazu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun fita domin biyan buƙatar su a wajen gari. Falam yajid ahadan yatba'ahu, bai samu wanda zai tafiya tare da shi ba. Fakaraja Umar fattaba'ahu bi fakharatin aw mithara. Sayyidina Umar ya fita bisa da fakhara, abinda za a ɗauka haka a sanya ruwa, wani ƴar salka ko ɗan abinda za a ɗauka na kwano haka, ya bisa suka je da abinda ake riƙe ta da shi haka, wani kamar ƴar sanda haka. Fa waje da sajidan, sai iske manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna sujada a fi misrabin, cikin wani waje wanda yake kewayayye, kace wani hema ko wani wurin da za a kewaye a inda ba za a ga mutum ba. Fatana ha fajalasa wara'ahu. Sayyidina Umar bayan yayi kusa gare su kuma sai ya ja baya, ya zamna bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta rufa annabi sallallahu alaihi wasallam rasu, manzo Allah sai da suka doka ko kansu, faqala, sai ya ce: ahsanta ya Umar, ka kyautata ya kai Umar, hina wajadtani sajidan fatana haita anni, lokacin da kai iske ina sujada sai kai baya baya gare ni. Inna Jibril ja'ani, mala'ika Jibril ne ya zo mini a wannan hali, faqala, sai ya ce: Man salla alayka wahidatan, duk wanda ya maka salati ɗaya, sallallahu alaihi asharan, Allah zai mai salati 10, wa rafa'a lahu ashara darajati, Allah zai ɗaukaka darajarsa guda guda 10. Salati ɗaya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaya, to Allah zai maka guda 10. Allahumma salli ala Muhammad kai ɗaɗai, to Allah zai maka kai ma guda 10 kuma a ɗaukakar da darajarka. To kaga salati ga ma'aikin Allah abana mai daraja mai girma. Hadisi na ƙarshe a wannan babi hadisi ne ingantacce a ruwayoyi daban-daban. Imam Bukhari yake cewa daga Abu Nu'aymin, daga Yunus ibn Abi Ishaq, daga Buraid ibn Abi Maryam, da ya ji Anas bin Malik yana cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man salla alayya wahidatan sallallahu alaihi asharan, duk wanda ya min salati ɗaya Allah zai mai salati 10, wa hatta anku ashara khati'atin, Allah zai yafe mai kurakurai guda guda 10. To sai ka ɗauki waɗancan waɗanga da sai ka jona. Duk wanda ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati ɗaya, Allah zai mai salati 10, ya ɗaukakar da darajar shi so 10, sannan ya yafe masa kurakuransa har 10. Kaga wannan akwai daraja ciki, ya kasance kan mu tashi na yau mun cika wannan masallacin da salati. Na'am.
باب من ذكر عنده النبي صلى الله عليه وسلم فلم يصل عليه. قال حدثنا عبد الرحمن بن شيبة قال أخبرني عبد الله بن نافع الصائغ عن عصام بن زيد، وأثنى عليه ابن شيبة خيرا، عن محمد بن المنكدر عن جابر بن عبد الله أن النبي صلى الله عليه وسلم رقى المنبر، فلما رقى الدرجة الأولى قال: آمين. ثم رقى الثانية فقال: آمين. ثم رقى الثالثة فقال: آمين. فقالوا: يا رسول الله، سمعناك تقول آمين ثلاث مرات. قال: لما رقيت الدرجة الأولى جاءني جبريل عليه الصلاة والسلام فقال: شقي عبد أدرك رمضان فانسلخ منه ولم يغفر له. فقلت: آمين. ثم قال: شقي عبد أدرك والديه أو أحدهما فلم يدخلاه الجنة. فقلت: آمين. ثم قال: شقي عبد ذكرت عنده ولم يصل عليك. فقلت: آمين. قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال حدثنا إسماعيل بن جعفر قال أخبرني العلاء عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من صلى علي واحدة صلى الله عليه عشرة. قال حدثنا محمد بن عبيد الله قال حدثنا ابن أبي حازم عن كثير يروي عن الوليد بن رباح عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم رقى المنبر فقال: آمين آمين آمين. قيل له: يا رسول الله، ما كنت تصنع هذا؟ فقال: قال لي جبريل: رغم أنف عبد أدرك أبويه أو أحدهما لم يدخله الجنة. قلت: آمين. ثم قال: رغم أنف عبد دخل عليه رمضان ثم لم يغفر له. فقلت: آمين. ثم قال: رغم أنف امرئ ذكرت عنده فلم يصل عليك. فقلت: آمين.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu man zikira inda hun Nabi sallallahu alaihi wa sallam falam yusalli alaihi. Wanda aka ambaci cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam to bai ambaci cewa sallallahu alaihi wa sallam ba. Wannan hadisi hadisi ne shi ma ingantacce kamar wanda suka gabace sa. Imam al-Bukhari yake cewa daga Abdurrahman ibn Shayba, daga Abdullah ibn Nafi as-Sa'ig, daga Isam ibn Zaidin, kuma wannan mutumin yayi yabo na ƙwarai ga Shayba, daga Muhammad ibn al-Munkadir, daga Jabir bin Abdullah yake cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam raqal minbara, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taka saman minbari. Falamma raqad darajatal ula, lokacin da ya taka saman kan matattakala ta farko, qala, sai manzo Allah ya ce amin, Allah ka karɓa. Summa raqas saniyata, manzo Allah ya taka matattakala ta biyu, faqala, sai manzo Allah ya ce amin, Allah ka karɓa. Summa raqas salisata, manzo Allah ya taka matattakala ta uku, faqala, manzo Allah ya ce amin, Allah ka karɓa. Faqalu, suka ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, Sami'ina ka taqulu amin amin amin, mun ji kana cewa amina so uku. Kala, sai ya ce, lamma raqitu darajatal ula, yayin da ni taka matattakala ta farko, ja'ani Jibrilu, ai mala'ika Jibrilu ya zo mini, faqala, sai ya ce, shaqiya abdun adraka ramdana, ai bawa ya taɓe wanda ramdana ya zo masa, fansalaka minhu, ramdana ya wuce, walam yughfar lahu, bai yi irin aikin da Allah zai iya gafarta masa ba. Wa qultu, sai ni ce amin, wannan ko lalle bawa ya taɓe. Sun makala, sai manzo Allah ya ce, a shaqiya abdun adaraka walidai, ya taɓe bawan da ya riski ma'aifansa, au ahaduhuma, ko kuma ya riski ma'aifansa ɗaya, uba ko uwa, guda na raye ko su biyu, falam yudkhilahul janna, bai yi aikin da Allah zai iya sa shi aljanna ba ta dalilin biyayya da zai ma waɗannan iyayensa ko kuma babansa ko kuma mammarsa. Qultu amin, sai ni ce lalle shi ma wannan mutumin ya halaka, amin. Sun maƙala, sai manzo Allah ya ce, shaqiya abdun, bawa ya taɓe, zikirta inda wanda aka ambace ka kai annabi Muhammad, yana nan zamna a wurin, wala min salli alaihi, amma kun bai ce sallallahu alaihi wasallam ba. Fa qultu amin, manzo Allah ya ce sai ni ce amin. Wannan hadisi yana nuna matattakala ta mimbarin manzo Allah uku ce, daraja uku ke gare ta. Yana da daraja ta ɗaya, ta biyu, ta uku. Ayin manzo Allah wannan ne saboda ya riƙa hango mutane har wanda suke baya, kuma sautin sai ya riƙa kai a baya. Kuma ba a san mimbarin da za a yi ko da na juma'a ya wuce matattakala uku, matattakala ta ɗai, ta biyu, ta uku. To ta uku sai a yi tsaye a samanta. To yanzu kuma kaga har wani abu ake haka na dogara, saboda in mutum ya yi tsaye kyan samanta tana yiwa ya makarkata kuma ya faɗo, a ce ga limami can ya faɗo. To don haka ake irin wannan abun na makarin nan, ina ga a wannan lokacin don dai a riƙa dogara saboda gatta zo ta dawo. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya hau wannan matakala ta farko ya ce amin, ya ce mala'ika Jibril ya ce da ni, lalle bawa ya taɓe wanda zai riskuwar Ramadan kuma bai yi aikin da za a gafarta masa ba. A cikin watan Ramadan ana gafarta zunuban bayu, a cikin watan Ramadan ana lillimka ayyuka na alkhairi, ana lillimka lada ayyuka na alkhairi da bayu suke yi. A cikin Ramadan akwai abubuwa da yawa wanda ake ta opportunity da yawa wanda suke na alkhairai ne da samun lada. To mutum Ramadan ya zo ya wuce ba a yafe masa ba, to wannan mutumin ana ga cewa yayi asara, wannan mutumin ya taɓe, Allah ya tsare mu. Sannan kuma mutum na biyu wanda aka ce ya taɓe shine wanda zai samu ma'aifansa raye, ko ma'aifinsa ɗaya, ko kuma uwa ko uba, kuma bai yi wani aiki ba wanda zai yi musu biyayya Allah ya sa shi aljanna. Wannan mutum ana ga shi ma ya taɓe. In dai hanya balaga ga ma'aifanka raye su biyu, ko guda yana raye, uwa ko uba, ba kai musu biyayya ba kai kawo, to ana ga cewa kai ka zamanto cikin taɓaɓɓi wanda ana ga cewa ka yi asara. Saboda duk wani abu da ya kamata kai, hatta ma jihadi, ana ga cewa in dai iyayenka suna raye, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka je ka yi jihadi ƙarƙashin iyayenka, wato ka musu biyayya, ka musu duk abin da suke so na yau da kullum na ɗawainiya, shi ma jihadi na. Kamar da manzo Allah ya ce ma wani cewa, manzo Allah, ina sai in te jihadi. Manzo Allah ya ce masa, iyayenka biyu suna raye? Ya ce eh. Manzo Allah ya ce fa fihi ma fajahid, ka je ka yi jihadi ƙarƙashin yi ma iyayenka biyayya, za ka samu lada sosai. To idan mutum ya samu ma'aifinsa ɗaya ko guda a raye, lalle ya yi fafutuka duk yadda za a yi ya yi masa, to dan ya samu Allah ya sa shi aljanna ta ƙarƙashin haka. Allah ya ba mu iko. Wanda kuma bai samu iyayensa ba a rashi kuma sai ya ci gaba da musu addu'a, ta yi rizkira da haka. Wanda kuma suke raye, gas su mutu kuma kai nadama akan cewa kayi asara. Tun suna raye ne ya kamata kai musu hidindimu, in dai ƙarfinka ya kai, nema iyayenka abin da ya kamata. A kullum ko da kana gidanka na can wani waje, ka riƙa zauwa kana gaida su, babu matsala komi a gida ba mene. Wannan abubuwa yana da kyau a ce kai ma kana kulawa da su kamar bayani, sai kamar yadda suka rene ka, kai ma kana yaro, kai ma ya kamata ka riƙa kula da su lokacin da tsufa ya kama suka, ba ka musu fatan mutuwa ba cewa to Allah sa dai a gama lahiya. Su suna maka fata Allah sa ka rayu lahiya, kai kuma kana musu cewa Allah sa su gama lahiya. Suna ta ka tashi, kai kuma in ka kai ka ce Allah sa su mutu. To Allah ya sauwaƙe. Mutum na uku wanda ake ce shi ma ya zamanto shaƙiyayye shine wanda zai yi shin an ambaci cewa annabi Muhammad, to bai ce sallallahu alaihi wasallam ba, wannan ana ganin cewa shi ma yayi asara.
To wannan lokacin da aka ambata kenan an ga kiran Annabi Muhammad kace sallallahu alaihi wasallam. Malamai na ganin cewa har cikin sallah kake, to zaka iya kace sallallahu alaihi wasallam in ka ji ambata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu na ganin idan karatu ake cikin sallah, limami yana karatu ya kai aya Muhammadu Rasulullah, to ba sai an ce sallallahu alaihi wasallam ba a wannan wurin. Wasu na ganin cewa ba abin da zai hana a ce. Da haka ƙarƙashin wannan hadisi suka ce kawai ai za a ce sallallahu alaihi wasallam saboda ambato ya zo. Wasu na ganin cewa ba sai an ce ba. Muna ga cewa lalle ya kamata a ce saboda ƙarfin hujjojin hadisan cewa a ce suka fi ƙarfi akan ba za a ce ba. A sannan yin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati, kamar yadda muka ga a baya abubuwa da yawa a farko wannan karatun, akwai nau'uka na salatoci da yawa, amma mafi ƙarhin nau'in salati shine salatul Ibrahimiyya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin warham Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta wa rahimta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wannan salatul Ibrahimiyya tana da kaifiyat da yawa, amma ita ce mafi cika. Mafi kuma ƙarancin salati shine mutum ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, ko kuma Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, ko kuma Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sallim. Mun gane ko? Wannan shine mafi ƙarancin kaifiyar da mutum zai amfani da ita da yin salati, amma wacce ita kuma ta yi cika. Wanda yayi wancan Ibrahimiya da wanda ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, kaga ba ladar su guda, waccan tafi yawa kuma tafi zamantowa cikakka. To ala kulli hali ya kasance kayi waccan, ka zamna ka tayi ka tayi, mun ga cewa duk wanda ya lizumce ta Allah zai yaye masa duk damuwarsa ta duniya da ta lahira. To kaga sai mu fara tun a yau. In kana da wata damuwa, ka samu ka yi raka'a biyu, ka zauna ka ja tamzin ka ko ɗari ka yi tawassali: Allah, don wannan salati da ne wa ma'aikinka sallallahu alaihi wasallam, Allah ka yaye mini damuwa ta wadda nake fama da ita ta duniya da kuma damuwa ta ta lahira. Don ma ka gai manzala ce za a yaye maka damuwarka ta duniya ko ta lahira. To fa an samu wani kile kuma. Hadisi na gaba hadisi ne shi ma ingantacce. Imam al-Bukhari yake cewa daga Ibrahim ibn Musa, daga Isma'il ibn Ja'far, daga Al-Ala'u, daga babansa, daga Aba Hurairata, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man salla alayya wahidatan sallallahu alaihi asharan. Duk wanda ya min salati ɗaya, Allah zai mai salati 10. Mun ga me ake nuhi da manzo Allah salati, kuma me ake nuhi da Allah ya ma mutum salati. Hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce. Imam Bukhari yake cewa daga Muhammad ibn Ubaidillah, daga Ibn Abi Hazim, daga Kasir, yana rawaito sa daga Walid ibn Rabah, daga Abu Hurairah yana cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam raqal minbar fa qala amin amin amin. Hadisin baya kenan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hawo minbari sai ya ce amin amin amin. Kila lahu, sai aka ce da shi: ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ma kunta tasna'u hada, me yasa kuka ce amin amin amin? Faqala, sai ce qala li Jibril ragima anfu abdin adraka abwaihi aw ahadahuma lam yudkhil kul janna. Mutunan da zai tar da ma'aifansa guda biyu ko ɗayansu bai yi aikin da Allah zai sa shi aljanna ba, wannan mutunan Allah ya tozartar da hancinsa kenan, ya taɓe ya asara. Qultu, sai ni ce amin. Sun makala, sai manzo Allah ya ce ragima anfu a Jibril ya ce da ni ragima anfu abdin da kala alayka ramdanu lam yughfar lahu. Mutunan da Ramdani zai shiga bai yi aikin da Allah zai mai gafara ba, shi ma wannan mutunan ya tozarta. Qultu amin, sai fa qultu amin, sai nace amin. Sun makala, sai Jibril ya ce da ni ragima anfu imri'in zikirta indahu falam yusalli alaihi. Mutumin da za ambatanka a wurin yana nan kun bai maka salati ba. Fa qultu amin, sai nace ni ma amin. Wannan mutumin shi ma yayi asara. Na'am.
قال حدثنا علي قال حدثنا سفيان قال حدثنا محمد بن عبد الرحمن مولى آل طلحة قال سمعت كريبا أبا رشدين عن ابن عباس عن جويرية بنت الحارث بن أبي درار أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج من عندها وكان اسمها برة، فحول النبي صلى الله عليه وسلم اسمها فسماها جويرية، فخرج وكره أن يدخل واسمها برة، ثم رجع إليها بعدما تعالى النهار وهي في مجلسها، فقال: ما زلت في مجلسك، لقد قلت بعدك أربع كلمات ثلاث مرات، لو وزنت بكلماتك وزنتهن سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته أو مداد. قال محمد: قال حدثنا علي قال حدثنا به سفيان غير مرة قال حدثنا محمد عن كريب عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج من عند جويرية ولم يقل عن جويرية إلا مرة. قال حدثنا ابن سلام قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: استعيذوا بالله من جهنم، استعيذوا بالله من عذاب القبر، استعيذوا بالله من فتنة المسيح الدجال، استعيذوا بالله من فتنة المحيا والممات.
Na'am, Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi, shi ma hadisi ne ingantacce, ruwayar Muslim. Imam Bukhari yake cewa daga Ali, daga Sufyan, daga Muhammad ibn Abdurrahman Maula Ali Talha, daga ya ce ya ji Quraib Aba Rishidin yana cewa daga Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu ma ya ce daga Juwairiya bint al-Harisi ibn Abi Dirar, ɗaya daga cikin matan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ummul mu'minin radiyallahu anha, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam kharaja min indiha, manzo Allah ya fito daga wajenta, wa kana ismuha Barra, sunanta Barra, da'a sunanta kenan. Fa hawwala Annabi sallallahu alaihi wa sallam ismaha, manzo Allah sai ya sauya sunanta, fasammaha Juwairiya, sai ya suna mata wannan sunan da ake kiranta da shi na Juwairiya. Fakaraja wa kariha ayyada kula wasu muhabarra, manzo Allah yana kyamar ya shiga wurinta kuma summa ya hita, kuma ana ce mata Barra, ana ce mata da'a. Summa raja ilaika ba'da ma fa'ala nahar. Abin da yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kyamaci wannan sunan, duk wani suna da ke da kwai tsarkaka cikin sa, to manzo Allah yana kyamarsa. Ai yana cewa wala tuzakku anfusakum, kuma Allah yana cewa dan ku tsarkake kawunan ku. Barra shine da'a, kamar mai da'a. To ita kenan sunanta mai da'a, kaga wani suna na kamar tsarkaka ke da kwai cikin sa. To manzo Allah baya sai in ya fita daga wajenta a ce ya fito daga wajen da'a, bai san shi a ce ya fito daga wurin da'a, sai dai ya shigo wurin da'a. Mun gane ko? To kuma aiko in ya fita, ya za a ya fita daga ɗakin da'a, to kuma bai san haka nan. Da haka manzo Allah ya sauya mata suna akan Juwairiya, ba kuma da'a ba. Da haka duk wani suna da ke da kwai tsarkaka ciki ko kuma suna wanda baya da kyau, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sauya wannan suna ne. In mutum ya musulunta sai ku ji an ce mi sunansa, sai ya ga wani suna, sai a sauya masa suna, a ce ya ɗauki sunan da yake so. In ya amince to, in bai amince ba kuma shi ya sani ya ci gaba da zama da sunansa. Da haka suna yana da tasiri ƙwarai, kuma daga cikin haƙƙin iya akan ma'aifansu su zaɓa musu suna mai kyau wanda ya dace, wanda yake na mutane nagari ko na abu nagari. Amma kaga sunan zamani kuma ya komo a cikin filim, wata za ta zamna ta kalli labarin ta ko ta kalli wani abu haka kawai ta ce sunan ɗiyarta kaza. Wani suna ne a duniya da lara babu wannan suna. Kai malami a kira ka dan baka sa abin da kaka yi ba, kai ma a tambaye ka me kaza, ina kuka ga wanga suna, wai cikin film ta gansa, ka ji ko cikin film shi ma ya gansa, ko kuma haka kawai abu ne ya zo masa. To ina ga sunaye masu kyau, Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, ga sunaye masu kyau, Abdurrazzaq, ga sunan Ababakar, Umar, Abubakar, ga sunan sunaye birjik na musulmai masu kyau. Amma sai mutum ya yi kwana, har ma ka ji wasu dan bai dace ba, sai ka ji mutum ya ce wanga suna na tsohi na. Haɓa, sunan sabon manzala ka ji mutum ya ce wai sunan tsohi na. To Allah ya sauke. To kenan akwai sunan tsohi, akwai sunan 'yan zamani. To da ka ji mutum da wani suna, sannan kuma daga cikin ɗabi'ar suna kamar yana biyan mai shi. Da haka a cikin falsafa mutum yana ƙoƙarin bin sunansa na. Da haka idan mutum an samu suna kaza, sai a mai fatan ya kasance irin mai wannan suna na asali. Yanzu ga wani yaro ana ce masa Messi, sai ga yana ƙoƙari yana ta yana haka, ya shi ma dan ya zama ya zan Messi. Ga wani shi ma sunan shi kaza, yana sai ya zamanto irin haka nan. To haka musulmi shi ma sunanka kaza, kai ƙoƙarin zamantowa irin wannan mutumin da kake da sunansa. To da haka haƙƙi ne na ɗan ɗa akan ma'aifinsa ya zaɓa masa suna na ƙwarai. In baka zaɓa masu ɗan ɗanka sunan ƙwarai ba, To lalle ana ga wannan ɗan naka ka ci amana sa, ka cuce sa. Sannan kuma a musulunci alƙali yana iya ya ji sunan da ka sa bai ba, ya dolenta maka ka sake ma ɗan ɗanka suna. Wannan dole a sake ma ɗan suna. Kai har ma a turanci na boko, in za a extrait de naissance, a yayi ma yaro takardar aihuwa, a sa mai suna, in aka ji sunan da bai yi ba, wanda zai rubuta, wannan mutumin na état civil, les officiers na état civil suna iya ta ba su yarda da wannan suna ba. Kuma ko gidan alkali aka je wurin shari'a, wurin juge, yana iya ta eh, a zaba mai sunan ƙwarai. Har a Faransa kana ga cikin wannan jurisprudence nasu akwai wanda suka zo sa ma ɗan ɗan suna Démon. Ɗan ɗansu ne fa, amma suna Démon. Shi wannan mutum ya officier ce bai yarda da wannan Démon, aljani. Sunan ɗan ɗansu aljani. Shi wanda zai rubuta ya ce bai yarda ba. Aka yi shari'a da iyayen yaron da gwamnati, kuma gwamnati ta kada su. Ba a yarda ba a sa ma yaro suna aljani. To kuma yanzu ai sunayen da aka sa sai ga yara kamar aljanu aljanu ko. To Allah kuma ɗiyan musulmai. Allah ya sa wani suna in ka ji sa baka ma san ba muna na wanga suna yake nuni. Saboda har cikin kamusu babu labarin wannan suna. Ko Google ka tai ya ga wani suna ba amma san me yake nuni ba. To Allah ya sauwake. A wannan abun da aka yi da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauya mata suna daga Barra zuwa Juwairiya. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa hiya fi majalisiha, bayan manzo Allah ya fita daga wajenta ya dawo, tana nan kuma tana ta yin azkar a wurin da manzo Allah ya barta. Faqala, sai manzo Allah ce, ma dan tafi baki gushe ba kina wannan wurin kina ta azkar. Laqad qultu arba'i kalma, ai na ga waɗansu kalmomi guda huɗu, kalimatin. Laqad qultu ba'daki arba'a kalimatin salasa marratin, na ga waɗansu kalmomi bayan fitata daga wajenki so uku. Lahuzinat bi kalmatiki, da an kwatankwanta su da abun da ke kika gai tun safe har yanzu wajen ƙarfe 10 zuwa 11, to wazanat wannan nau da na gai ya fi naki yawa. Na farko, subhanallahi wa bihamdi, tsarki ya tabbata da Allah da gode masa, adada khalqi, daidai adadin halittun Allah. Suna kilguwa? Ba sa kilguwa. Warida nafsi, da daidai abin da Allah ya yarda ma kansa ya rubuta, wa zinata arshi, da kuma nauyin al'arshin Allah. Wa ya san nauyin sa? Sai Allah. Wa midada au madara kalimati, ko kuma daidai da abin da tawada za ta rubuce na kalmomin Ubangiji. To wannan tawada ko ba za ta iya ba, kamar yadda aka ce a cikin suratul Kahf ko annal bahru midadun likal limine ne. To kaji alaramma. To ko da a sanya alƙalumma daidai itacen duniya a ƙoramu su kasance wata tawada, ba za a iya ƙilge kalmomi Allah ba. To wannan kalmomi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata sun fi ya ce mata abun da ta zauna ta yi daga safiya har zuwa wajen 10 ko kuma zuwa wajen 11. Wannan yana nuna ana karanta waɗannan da safe da kuma cikin azkar na marece. Subhanallahi wa bihamdi, adada khalqihi, wa rida nafsihi, wa zinata arshihi, wa midada kalimati. Mutum zai karanta so uku da safe kuma ya karanta da marece. Wannan yana nuna kaga matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ma suna yin azkar. Mace ce fa take zama tun safe tana azkar har zuwa wajen 10 ko zuwa 11. To ban san matan mu yanzu kaka suke ba, suna zai azkar, suna zai tun da sai har 10. Kaji ko? A? Ba ta bari arewa da sai ko? Ala Muhammad, Muhammad yake cewa a? To, ga masu arewa in ji malam. Muhammad ya ce daga Ali, daga Sufyan, da ya ce ya ji wannan hadisi ba so ɗaya ba a wajen Ali, yake cewa daga Muhammad an Kuraibin, daga Abdullah bin Abbas da Allah tabbata a gare su shi da babansa, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita daga wajen Juwairiya, walam yaqul an Juwairiya illa marra. Ibn Abbas bai taba cewa ba daga Juwairiya sai so ɗaya a haruwa baya, kawai cewa yake yi an Juwairiya. Nan kuma ya ce manzala ya fita daga wajen Juwairiya. Kenan a wancan ruwa baya kaɗai ya ce shi Ibn Abbas ya ce daga reta, kamar kenan ita ta gaya masa. Nan kuma yana cewa manzo Allah ya fita daga wajenta. Kenan shi kamar ya halarci wannan ne saboda shi ai yana cikin masu yin manzo Allah hidima a cikin gidansa. Hadisi na ƙarshe, Imam al-Bukhari yake cewa hadisi ne shi ma ingantacce daga Ibn Salamin, daga Abu Muawiya, daga Al-Amash, daga Abi Salih, daga Abu Hurairata radiyallahu anhu qala, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Ista'idu billahi min jahannama. Manzo Allah ya ce ku riƙa neman tsarin Allah daga wutar jahannama. Wutar jahannama to ba ta da daɗi. Wutar jahannama za a zuwa da jahannaman da kanta a inin kiyama, mala'iku guda 70,000 akan kowane ligizami nata ɗaya, har guda 70,000 ana jaye da ita, kuma tana fisgan mala'ikun. Kuma mala'ika ɗaya yana iya kife duniya duk gaba ɗayanta. Mala'ika ɗaya to har guda 70,000, kuma mutum za a ɗauka tsoma cikin wannan wuta. To ka san dai akwai matsala. Wannan wutar duniya kaɗai aka ɗan tsohon mutum aka fiddo sa, za ka ga ya sauya kala. To Allah ya tsare mu daga wutar. Da haka manzo Allah ya ce ku nemi tsarin Allah daga wutar jahannama. Allah, muna neman tsarin ka daga wutar jahannama. Allah ka tsare mu daga wutar jahannama. Sannan abu na biyu, manzo Allah ya ce ista'idu billahi min azabil qabr, ku nemi tsarin Allah daga azabar kabari. Azabar kabari babu daɗi. Kabari ko a sanya ma mutum ta bakin wani malami a sanya sa ba bugu, ba zagi, ba magana, ba komi, a sa shi ya kwanta kaɗai ya isa azaba. Ku duba fa yadda ake kabarin, a matse ɗan ƙarami, kuma a sanya mutum, a sa a kankatse sama, sannan a kalaka a danne, a ka ƙasa a danne, a ka duwatsu a jera. Ka san da cewa duk wanda aka ma haka nan ko bai kai ba, ai daga ciki zai gama, saboda baka san baya yake ciki, ga zafi, ga kaza. Da haka manzo Allah ce ku nemi tsarin Allah daga azabar kabari. Ana azaba cikin kabari kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa. Sannan kuma a ƙarƙashin aya, mutanen Fir'auna da aka ce za a musu azaba guduwan wa ashiya, annaru yuraduna alaiha guduwan wa ashiya, za a riƙa bijiro musu da wuta ta jahannama a matsayin azaba a kaburburan su safe da yamma. To wannan a duniya kenan. To a ƙarshe sai aka ce wa yawma taqumu sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Wannan yana nuna akwai azaba ta kabari. Da haka manzala ce ku nemi tsarin Allah daga azabar kabari. Allah ka tsare mu daga azabar kabari. Azabar kabari, kabari yana matsewa, kuma akwai ababe daban-daban a cikin kabari. Aikin ɗan adam da yayi na alkhairi shi kadai zai iya haskaka mai wannan kabarin, kuma Allah ya yalwata masa. In mumini ne, a nuna mai gidansa gida aljanna, har ma ta kai yana cewa Allah a tada kiyama. Kafiri kuma in ya ga masiba ta kabari, a nuna masa wutar jahannama, shi kuma ya ce ga a tada kiyama. To Allah ya tsare mu daga azaba ta kabari. Wannan kuma yana ɗaya daga cikin algaibubiyat, abun da yake gaibi. Gakkace in an ka tona mutum za a ga ana bata mai azaba. A an ce ana yi, kuma haka ne ana yi. Abun da ake so gare ka kawai kai imani akwai azaba cikin kabari. Sannan abu na uku, manzo Allah ce ista'idu billahi min fitnatil masih Dajjal. Ku riƙa neman tsarin Allah ya tsare ku daga fitinan masih Dajjal. Shi ma masih Dajjal wani takadari na wani da aka yi a wani mutum a duniya da ba a taɓa samun wani annabi ba tun daga annabi Nuhu. Manzo Allah ya ce hatta annabi Nuhu sai da ya ce ma al'ummarsa, mutanensa da suka yi imani, ku riƙa neman tsarin Allah daga masih Dajjal. Wani ne wanda yake da ijiya ɗaya kuma yana gani harara garke haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai zo a ƙarshen duniya. Wannan zai zo kuma ya yi ƙoƙarin ɓatar da mutane ta har ya yi musu ababen da hankali ma bai ɗauka. To Allah ya sa ganmu ma ga wannan lokacin. Allah ya tsare mu daga Masihi Dajjal. Yana nan a raye a duniya, kuma akwai waɗanda suka gansa, a irin su sahabin manzala Tamim ibn Ausko, yana ɗaya daga cikin wanda suka ga samu yi duban wannan hadisi a cikin wani karatu a cikin Sahih Muslim, ina ga ko? To wannan hadisi ne dogo da manzo Allah ya ba da labarai daga cikin har da aka wannan bayani, tambayar su tura muku akwai su. Abu na gaba, manzo Allah ya ce istaidu billahi min fitnatil mahya wal mamat. Ku riƙa neman tsarin Allah daga rayuwa, daga fitinan rayuwa da kuma fitinan mutuwa. A rayuwa akwai fitintunu daban-daban. Manzo Allah ya ce ana bijiro ma zuciya a kullum fitintunu daban-daban, yadda kaga ana hada tabarma. Duk zuciyar da ta karɓi wannan fitina zai zamanto baki gare ta. In ta tuba Allah ya yayi. Hatta kai a duniya zuciya biyu ne, farasal wadda ba wata fitina wadda za ta shiga ta, Allah ya sa namu su zamanto haka. Da zuciya guda baki irin yadda ka san kofi an jice sa ana zuba ruwa, kaga ba shiga. To haka imani bai shiga bakar zuciya. To Allah ya tsare mu. To wannan addu'o'i ana so mutum ya riƙa karanta su, musamman in yayi tafiya ta ƙarshe, in yayi salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya karanta a tafiya ta ƙarshe ko ma ta farko in ya samu dama zai karanta. Allahumma inni a'udhu bika Min azabi jahannam, wa a'udhu bika min azabi al-qabr, wa a'udhu bika min fitnatil masih ad-dajjal, wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat. Ita ma a mutuwa akwai fitina. Me yasa? Baka san baya zaka cika, kuma a ƙarshe ne ake son menene zaka cika a kansa. Zaka cika akai imani ko aka sai haka, Allah kaɗai ya sani. To Allah ya ɗauki rayukan mu muna masu cikawa da imani. To da haka manzo Allah ya ce ku riƙa neman tsare Allah daga fitinar rayuwa da kuma fitinar mutuwa. Wannan su ne ababen da ake so mutum ya riƙa lazimta a kowane lokaci saboda ya samu alkhairi a rayuwarsa. Allah ya haɗa mu da alkhairi a rayuwarmu a duniya da lahira. To Allah ya ba mu zaman lahiya a garinmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasarmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a gidajenmu, Allah ya ba mu ruwa masu albarka, Allah ya ba mu cimaka mai albarka, Allah ya arzikita mu arziki mai albarka, Allah ya ba mu nasara a cikin duk ababen da muke nema, Allah ya tsare mu da dukkan sharri. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.